هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Malamanmu insha Allah zan kira AIG Ahmad Abdulrahman. Bismillah akarmakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum ‘yan uwana musulmai kuma ɗaliban wannan makaranta mai albarka. Da farkon fari ban so in ce komai ba, har abokina wanda idan mun kama shi muke kaiwa ya ɗaure, yake cewa wai shi ya bar mini filin shi. Na ce a'a, sai dai na bar maka nawa, domin ni ina ganin ni ɗan cikin gida ne a nan tun zamanin ubanmu, yanzu ya zama kakanmu, Allah ji kansa, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Yanzu mun samu sabon uba, don dama an ce babban wa uba ne. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya haska kabarin a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna kuma godiya ga Allah da ya sa aiho mana hamshakin malami, shine a Sheikh Dr. Ahmad mai sunana, kuma tsohon soja, kuma tsohon likita, kuma so kun san an ce retired not tired. To a gaskiya waɗannan addu'an, don in yi wannan addu'an shine abin da ya zaburar da ni in tashi domin in kuma isar da saƙo na biyu a cikin takaitaccen lokaci ga mu almajiran wannan jami'a ɗin. Wato da dama ba su fahimci wane ne a Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi ba, balle su fahimci wanda ya assasa jami'an shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tsohon alkali, Allah ka haske kabarinsa. Inda yawancinmu mun san wayannan mutane guda biyu, to da mun zauna lafiya da sauran mutanen. Malam yana faɗa mana mu ne 'yan ƙananan almajiransa kafin ya bar duniya. Baki da baki ya gaya mana, ya ce kai yanzu police officer, in ka tafi duk inda kake, duk inda ka ga gaskiya kar ka bari a canza ka, kuma duk abin da zai same ka akan ka bar gaskiya kar ka bari. Kuma Allah subhanahu ta'ala zai ba shi cikakken ladansa. Dan duk wanda ya san mu tun da muka shiga aikin har lokacin da Allah sa muka barin, ba mu yarda din an bar gaskiyan ba, kuma ba mu yarda an canza mu ba. To da Allah Ubangiji ya sa mu almajirai da mu da muka daɗe da ku da yanzu kuke tare da Sheikh Dr. Ahmad, da za ku yi koyi da karantarwar mahaifin namu, ku kuma bi abin da shi Sheikh yake gaya muku Dr. Ahmad, wallahi ba za a yi faɗa da kowa ba. Dalili ko shine malam yana cewa ko an zage ni a gabanka, ko ka ji wani ya zage ni, ban yafe ba ka yi faɗa a kaina. To amma yanzu ba haka muke ba. Na sha raba faɗa akan an zagi Dr. Ahmad, wasu jijiyoyin wuyansu ya taso na menene an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ka yi komai ba sai dan an zagi Dr. Sheikh Ahmad, wanda shi yana karantar da mu yanda za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ne. Saboda haka don Allah mu almajirai na wannan jami'an kada mu shiga layin 'yan raddi. Raddin nan ba wani abu ba ne fa, khalif tu'raf ne suke yi, ka saba ma mutane don a san ka. Babu Duk wanda ya san da nake wa'azi ba zai taɓa ji na kira sunan wani in yi raddi ba. Ragwanci ne, kuma yana nuna cewa kayi daidai da su wurin taɓarɓarewan aƙida. Wallahi ba ni son in faɗi wasu maganganu, amma ɗaya zan bada. Ko wani babban malami da nake ganin girmansa, kuma har yanzu girman bai gama zubewa ba, in ya gyara Allah da girman zai dawo. Yake cewa shi, subhanallah, subhanallah, ku haƙuri, ina da malaria ne, na sha magani har da na bacci. Yake cewa wai shi har abada ba zai ga Dr. Ahmad Gumi ya yi kuskure bai mishi raddi ba. Na ɗau mota ta na je gidan shi, na ce, "Malam, na ji magana nan da kai, ka janye ta." Ya ce, "Malam Ahmad, ba zan janye ba." Na ce, "To me dalilinka?" Ka je ka same shi a gida. Malaman sunna rantsatsu wanda suka sha madara ilimi ba a san su da raddi a kan mumbari ba, ba a san su da raddi a ainihin cikin kafafen yada labarai ba. Zuwa suke a lokacin da mutane suke bacci su kwankwasa kofan ɗan uwansu malami. Wane ne? Ya ce Ahmad Abdurrahman ne. To, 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 ya buɗe ƙofa. Malam, da daddaren nan? Ya ce wani muhimmin abu ya kawo ni. Wallahi wata ran sai su je da siga na fatawa, wani lokacin su je da siga na shawara, ba jan jayayya ba. Misali zan baku kuma in zauna abina insha Allah, don Allah mu gyara. Wani malami ne ya je bakwantaka wani gari, sai ya samu idan an yi mutuwa an je makabarta, ga garin irin desert ɗin nan ne, ga zafin rana. Da ya je, babban malami ne, ya fi limamin garin ilimi, sai limamin ya gabatar da shi. To sai aka zo zai yi kwana 3, aka ce, "To kai za ka yi huɗu ba malam." A lokacin da ake jiran ranar Juma'a ta yi, ran Alhamis aka yi rasuwa. Su kuwa suna sun san in ka je jana'iza ka biya har zuwa wurin wato binnewa, kana da ƙiraɗi biyu. Waye zai yadda ya bari ƙiraɗi ɗaya? Kuna jin gwamnatin Najeriya za ta iya saya duk kuɗin da aka tara? Sai babban malami ya bi su makabarta, an je ana tono. Ba kamar yanzu mu da Allah ka sauke, kafin ku je an tona ba, sai an kawo gawa an ajiye ake tono. Gashi an gaji, ga zafin rana, sai ga an kawo masakin nono kindirmo da kuma abin zubawa. Sai ya ce, "Kai, na koyi wani abu, mutanen na sai sadakan nono suke kawo makabarta in an gaji an gama binnewa a sha." Ya sa kwaɗayin shi, kun san malamai ma suna da kwaɗayi na su, waye bai san abu mai kyau? Sai ya ga da aka sa gawa, sai limamin garin aka miƙo mishi ƙoƙo, sai yana ɗiba yana zubawa a kan gawan, yana ɗiba yana zuwa. Sai ce, "Akar makalla." Shi babban malami ya ce, "Ai ɗaya ma ya isa." A gaskiya ne mana, ce ai ɗaya ma ya isa. Sai ce, "To ai mu sai mun cika ya labul." Ya ce, "A'a, zuba farkon nan da kai ya isa." Sai ce, "To shikenan. To malam, ya za a yi da ragowan?" Ya ce, "Sai a raba wa kowa ya sha bayan kai ka sha." Shikenan, kowa ma sai ya murna, aka samu Allah ya sa kowa ya sha ya ba kowa. Ba irin mu ba ne da zaka kwankwaɗe, in ka sha sai ka ce alhamdulillah, wani ma ya sha. To sai da aka tashi aka gama komai, an je ana bacci, dare ya raba irin ƙarfe 3, 4 ɗin nan, ya tashi sai ya je bar masaukin shi, je gidan liman, ya buga ƙofa, "Assalamu alaikum malam, kayi bako." Wace wani bako ne? Ya ce, "Malam wane ne?" Sai ce, "Akar makalla." Da kanka ya buɗe, ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Babu, fatawa na zo, na ga a makabarta jiya ga abin da ya faru, mun ga kai na zuba nono akan gawa." Ya ce, "Eh, saboda ai an ce waya da'ul labana." Eh, waya da'ul labana labana. Sai ce, "Eh, an ce ana." Sai ce, "Ai ho, wannan ne malam, ai labina ake nufi, tubali ne. In an yi binne za a ɗauko tubali ko hoge a sa don shaida ga waɗanda ba sa nan. In sun zo an ce in ka je ka ga sabuwar makabarta a gurin daidai kaza, za ka ga wani dutse an sa a kafan ko a kan, shi ne kabarin ɗan uwanka." Muna yin haka, amma yanzu ka je Kaduna har gini ake namu na musulmai da signboard. Ya kamata mu gyara. Sai ya ce, Malam, to ya baka gyara min bai? Sai ya ce a'a, kai ne limamin garin nan, in na tafi ba wani malami sai kai, in na yi haka na ci ma mutunci kuma rena ka za su yi. To jama'a, ku duban da ake gyara. Amma wai mutumin nan ya ce mini shi ai sai ya gyara, ko larabci ya yi kuskure, wai waye in ya kuskure, ko Shek Dr. Mahmud Gumi, ko na larabci ne sai yana gyara mar. Sai na yi dariya, na nuna mashi ni ɗan sanda ne. Na ce yanzu don girman Allah kai za ka gyara ma Shek Dr. Ahmad Gumi larabci? Me yasa ba zan gyara ma? Na ce ba ka jin larabci. No, gaskiya ne. Na ce tun da na san ka baka taɓa barin Kaduna da sunan karatu ba, kuma kana ce mishi jahili. Ka taɓa ga likita jahili? Likita dai. Ka taɓa ga kuma wanda ije ya karatun addini har ya zama ya samu digirgi, ya yi doktora, manyan malaman duniya suka ba shi shahada, ba shahadatu zur ba? Domin duk wanda ya gama university ya yi manipulation, ya yi cheating a exam, shahadatu zur ne aka ba shi, ba shahada. Na ce to kai fa a nan kai karatu muna ganin ka, yau ka ce wai kai har larabci za ka gyara ma malam, ka rabu da ni. Na ce to ni daga yau fi sabilillahi amintattaka da ke tsakanina da kai na jinginar, sai ka koma ga Allah ka gyara wannan abu. Na ce idan ka gyara, in za ka gyara mashi, da za ka je ka same shi. Ai ba mu ce muku Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ma'asumi ba ne, ba mu ce muku shi Allah ya kare shi ba, amma ka je kamar gyara ta inda kai da shi sai darajarka ta ɗaukaka. Amma yanzu abin da kake yi ne tukhalifun nasa litu'raf, kana so ne ka saba ma mutane dan a san ka. Na ce wallahi riya ce, kuma ba za ta kai ka ko ina ba. To kan in gajarce muku magana dai, yanzu malamin nan har 'yan ɗariƙa ma suna ce bai ma san larabci ba. Shi yasa idan kuka yi haƙuri kuka mai da al'amarin ga Allah, to sai Allah ya isar muku. Ina fata an fahimta. Ban san in sake jin almajiran wannan jami'a suna yin raddi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا